Nazari kan halin da jamhuriyar Nijar ta shiga tun bayan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum kuma ya kawo sojojin juyin mulki. Yanzu haka dai za a iya cewa akwai manya-manyan basussuka da kuma ƙalubalen da ke tunkarar jamhuriyar Nijar. Bayan da za a iya cewa aka samu wannan juyin mulki ne kuma al'amura suka fara canzawa a ƙasar. Nijar ɗin da yanzu haka na fuskantar wato basussuka tuli wanda ake tunanin cewa ta kasa biyan su. Sai dai wasu na hasashen cewa ba wai zuwan sojojin ne ya kawo wannan bashi ba. A gefe ɗaya kuma suna ganin cewa zuwan sojoji ya sa aka ci wannan basussuka domin sojojin su yi wa kansu albashi da sauran abubuwa. Duk da yake dai 'yan ƙasar ta Nijar na ci gaba da baiwa ƙasar gudunmuwa daga ƙetare, musamman ma ta hanyar haɗa ma Nijar ɗin wasu kuɗaɗe domin tafiyar da gwamnatin ta sojoji. Hakan dai bai hana su wato ƙasar ta Nijar zama da katutun bashi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku da cikin wani sabon bidiyo kan nazari kan wasu abubuwa da suka taso ma jamhuriyar Nijar a yanzu haka, wanda ake ganin cewa ana bin Nijar ɗin wasu ɗumbin basussukan ƙasashen waje. Sai dai kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa bai kamata Nijar ɗin ta ce za ta biya wannan basussuka ba a wannan ƙadami da take cikin halin ha'ula'i, wanda za a iya cewa ƙasashen duniya sun sa mata takunkumi. Matukar dai ana son jamhuriyar Nijar ɗin ta biya basussukan da ƙasashen duniya ke binta, dole ne a cire mata takunkumi ta fara samun wato rawar gaban hantsi. Wasu kuma na zargin cewa zuwan sojojin shine abin da ya dagula komai. Duk da yake dai 'yan ƙasa na goya ma sojojin baya kuma suna ganin cewa shine kaɗai mafitar Nijar da za ta iya samun 'yanci. Da dama dai na zargin mulkin dimokuraɗiyya yadda yake tarwatsa talakawa. Idan aka ɗauki misalin halin da Najeriya ke ciki, ana mulkin dimokuraɗiyyar amma dai babu wani jin daɗi ga al'ummar. Hakan ya sa wasu ke ganin cewa juyin mulkin tamkar wato zai iya zama alheri ga wasu talakawan. Duk da yake dai za a iya cewa yanzu babban matsalar ta Nijar shine takunkumi. In dai har aka cire ma Nijar ɗin takunkumai, za ta iya zama da kanta normal.